Wannan ƙungiya ta Save Katsina Group, wadda take rajin ceto jihar Katsina daga matsaloli waɗanda jihar take ciki, suka ce ya zama wajibi mu ɓullo da wani taro na masu ruwa da tsaki wanda ya ɗauki ɗaukacin al'umma na jihar Katsina domin su taho a haɗu, a zauna, a tattauna, a fito da hanyoyi waɗanda za a ceto jihar Katsina daga waɗannan matsaloli da suka shiga muke ciki. Kuma taro ne wanda ba na 'yan boko kawai ba, a'a, taro ne wanda za a gayyato ɗaukacin al'umma waɗanda suke 'yan jihar Katsina, ba dole sai 'yan boko ba ko malaman jami'o'i da sauransu ba, a'a, masu faci ne, 'yan kamasho ne, masu sai da lemu ne, 'yan express ne, 'yan kurkura ne, manoma ne, kowa da kowa inda asalin ɗan jihar Katsina ne za a gayyato shi domin ya halarci wannan taro wanda za a yi a zauna a tattauna matsalolin da muke fuskanta. Kanan kuma a wannan taron ne za a fito da hanyoyin da za a warware dukkan wannan matsaloli da aka lissaho. Daga ƙarshen taron da za a yi, muna son wannan taro ya cimma warware wasu matsaloli da muke fuskanta. Wannan matsaloli da muke fuskanta muna son a yi maganinsu cikin ikon Allah in muna da rai da lafiya, daga shekarar ta 2021 zuwa shekara ta 2031, shekara 10 kenan. Muna son koma wane ne shugaba wanda Allah ya ba mu a jihar Katsina, to ya yi amfani da wannan kundi da al'umma jihar Katsina za su hiddo, wanda a turanci ake ce ma Vision 2031, domin bin shi a warware wa'annan matsaloli. Idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, daga nan zuwa 2031, wato 2031, muna son jihar Katsina ya kasance cewa an kawar da rashin ilimi da kashi 90 cikin 100. Sanin kowa ne jihar Katsina rashin ilimi ya kai yana da ya ɗauki wajen wani percentage mai yawa. To daga nan muna son cewa kowane ne shugaba wanda Allah ya kawo a matsayin shugaba, to ya yi maganin rashin ilimi da kashi 90 cikin 100. Kana muna son a yi magani ko kuma a yi ƙoƙarin samun ma matasa da al'ummar jihar Katsina guraben karatu a jami'o'i da makarantu na gaba da sakandare, wanda aƙalla ya kai shi ma kashi 90 cikin 100. Har ila yau muna son ya kasance an yi maganin mace-macen iyaye mata da yaransu wurin haihuwa. Sanin kowa ne jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da yawan mace-macen ake samun yawan mace-mace na mata wurin haihuwa da su kansu abin da suke haihuwa. Muna son a yi maganin wannan. Har ila yau wannan taro muna son ya ɓullo da hanyoyi wanda za a yi maganin zaman kashe wando da ya yi ma jihar Katsina katutu, shi ma a yi daga nan zuwa 2031 a yi maganin rashin aikin yi kashi 90 cikin 100. Kana a yi ƙoƙarin samun wadataccen wutar lantarki a jihar Katsina, domin samun wadataccen wutar lantarki a jihar Katsina zai maganin matsaloli da dama a jihar mu ta Katsina. Har ila yau muna so aƙalla a rage yawan mace-macen aure da yake yi mamu katutu a jihar Katsina. Sanin kowa ne cewa aure sai a ɗaura aure guda 100, amma kafin shekara ta zagayo sai a ji kusan 60, 70 duk sun mutu. To muna son a yi maganin wannan matsala kashi 90 cikin 100. Har ila yau babban matsala ta tsaro, muna bege kuma na fatar Cewa daga 2021 zuwa 2031 babban matsalar rashin tsaro da jihar Katsina take fuskanta ta zamanto tarihi, yadda zai kasance cewa jihar Katsina ta zamanto jihar da ta fi kowace jiha zaman lahiya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Na 10, muna son a yi ƙaimi ko a ƙara sanya ko shiga ta ɗalibai mata a jami'o'i da kuma makarantu na gaba da sakandare, wato 'ya'yanmu da ƙannenmu mata su sami ilimi ingantacce. Kana muna son Katsina ya kasance daga nan zuwa 2031 jihar Katsina ta kasance jiha wadda za ta dogara da kanta, wato revenue ko kuma haraji da take samu ya ishe ta ta biya albashi, ta aikace-aikace kamar yadda wasu jihohi suke yi irin su Lagos da sauransu. To muna son jihar Katsina daga nan zuwa 2031 ita ma ta dogara bisa ƙafafuwanta, ba sai ta saurari kuɗaɗen man fetur da ake turowa ba daga gwamnatin tarayya. Har ila yau muna son ya kasance an yi ƙirƙiri kamfanoni ko masana'antu aƙalla guda 100 waɗanda za su samu aikin yi, waɗanda za su kawo mana ci gaba na ɓangaren revenue daga nan zuwa 2031. Kanan har ila yau, ganin jihar Katsina a jiha wadda jiha ce wadda ta dogara kuma ta ƙware a harkar noma da kiwo, to muna son kafin wannan lokacin, idan Allah ya kai mu, jihar Katsina ta koma noma na zamani, ba noma wanda aka sani irin da ba, wanda a Turanci ake ce mai mechanized farming da kuma modernized livestock rearing. Kana muna son a tabbatar da cewa daga 2021 zuwa 2031 jihar Katsina matasa, mata da mutane masu neman buƙata ta musamman aƙalla sun tsunduma cikin harkoki na siyasa da shugabanci da kashi 70. Waɗannan suna kaɗan daga cikin ƙudurori da abubuwa wanda wannan ƙungiya ta Save Katsina Group mai rajin ceto jihar Katsina da kuma al'ummar jihar Katsina daga cikin halin da muka tsinci kanmu ciki muke bege, muke fatar cewa wannan gagarumin taro wanda duk wani ɗan jihar Katsina muke fata ya shigo ciki ba tare da ɓangaranci na siyasa ba, ba tare da ɓangaranci na addini ba, ba tare da ɓangaranci na yanki ba, muke son ya shigo mu haɗu tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin ceto jihar mu ta Katsina daga wannan matsaloli da suke ciki. Ina mai tabbatar muku cewa idan Allah ya yarda aka gudanar da wannan taro, akwai kundi, wato kundi wanda za mu ɗauka mu miƙa shi ga jagororinmu, shugabanninmu, domin tabbatar da cewa an yi aiki da shi, domin wajibi ne a yi aiki da shi, domin maganganu ne da shawarwari ne na ɗaukacin al'ummar jihar Katsina, ba na wata jam'iyya ba, ba na wani yanki ba, a'a, magana ce ta al'ummar jihar Katsina baki ɗayansu. Kuma shugaban da Allah ya kawo mu, za mu so ya tabbatar da ya cimma waɗannan ƙudurori guda 15 da muke da gurin cin musu. So alhamdulillah.